Bismillahir Rahmanir Rahim. Hangen Dala kashi na 23. Wace haka za ta koya miki abu, Zahara? Murmushi ta sake yi. Abokiyar zama na mana. Kama baki Rufaiya ta cikin ta'ajibi da mamaki. Amma wallahi Zahra, ban san lalacewa ta same ki har haka ba sai yanzu. Yanzu duk duniya ki rasa wanda zai koya miki abu sai kishiyarki. Wallahi ko zan mutu da jahilci ba zan yadda kishiya ta koya min komai ba. Wallahi kin faɗo, Zahra. Murmushi kawai Zahra ta dafa Rufaida. Wato dai mai hali baya fasa halinsa ko? Dawowar ki gida Rufaida, ni na san da walakin. Bari na gaya miki wani abu da baki sani ba. Macen da ta cika ita ce wadda ke jiran aikatawa da neman sani akan duk wata hanya da wani abu da zai sake daga darajarta a wajen miji da kuma ƙara soyayya ta cikin zuciyarsa. Wannan abin da Maman Salma za ta koya min ba wani abu ne ba, ban kuma faɗo ba. Abu ne da mijina yake so ni ban sani ba, saboda ni din sabuwa ce cikin rayuwarsa. Ita din ta fi ni sanin komai nashi. Iya abin da ya yi masa da zan dinga yi zai sake sama min fada a cikin zuciyarsa. Da zarar na iya an wuce wajen, na kwashe ilimin, me ya saura kuma? Sai samun ɗaukaka daga wajensa ko wala Allah ma na zo na fita iyawa ko na ƙara tawa fasahar akai. Rufaida, bari ki ji, duk wanda ya riga ka kwana dole ne ya riga ka tashi. Babu yadda za mu yi, kaddarar mu ce auren mijin wata, mijin da suka ɗauki shekaru tare. Tun ban san waye shi ba, ita ce ta soma buɗe masa idanu da duniyar auratayya. Ita ta hore shi akan abubuwa da dama waɗanda ko uwar shi da ta haife shi bai koya a wajenta ba. Ta ɗabi'antar da shi. To ta yake da kika shigo jiya ko yau zaki ce ta tashi ɗaya sai kun yi kafaɗa da kafaɗa da ita, idan har bakin samu banzan uwar gida ballagaza ba? Dole ki koyi siyasa da kwantar da kai, ba na cutarwa ba, wanda zaki zauna ki ɗauki darasin waye mijinku a wajenta, wanda ita tafi ki shan wahala. Ki a bagas kika samu tun da sada ta so ma zama da shi, ba wanda ya san dukkan halayensa na zahiri da na baɗini bare ya gaya mata, bare ta kiyaye shi. Sai da ta ci wuyar shi, wala Allah ma kafin ta gama fuskantar shi a daidaita. Ke ku ga satar amsa nan, ga like kin samu. Ruwan ki kwantar da kai ki sami ilimi, ruwan ki ta hauka, darajar ki na raguwa maimakon ta yi sama. Ba naki ba ne shiga da kafafa da nuna karfa karfa bayan ke din cikin duniya aure kamar jinjirar da aka haifa ne yau. Jinjirin da aka haifa yau ne ya shigo duniya. Ya zai ce ya fi ɗan shekara 10, 20, 20 da wani abun sanin kan duniya? Idan ka bi komai a sannu ko a hankali, duka rayuwar ba wata mai zafi bace ba. Taɓe baki Rufaida ta tana so ƙeya. Bai zafi ce ni a wajena inda aka yi kishiyar, tunda gashi ita ce sila da har wai Jibril ya iya kallon ƙwari idanuna ya ce min wai na taho gida. Ta ƙara shi zancen da alama abin na mata zafi har yau. Nan ta kwashe komai ta ga Zahra, murmushi kawai ta sake. Rufaida kenan, to wallahi na raina wayan ki mawa. Wa ya gaya miki ana dambe da kishiya? Ana harka ta masu aji, me ya kawo kuma akuyanci a ciki? A yanzu kishin masu aji ake. Mijin da kuke neman fada da matsayi a wajen su, ku tsaya gaban su kuna dambe kamar awakin da aka sato aka sako su suna jin yunwa. Sai Zaran ta miƙe saboda ganin kiran magriba. Saboda ganin kiran mai gidanta ta da alama yana kan hanyar zuwa ɗaukan ta ne. Ni wannan zancen wallahi kunya ma ya bani, wai dambe kamar wasu 'yan nursery. Sai ta kwashe dariya saboda har ta hango su suna kici-kici da juna. Harara Rufaida ta watsa mata na dariya. To yar walakanci a wajen ki ne wani abu, ni a waje na fidda raini ne wallahi, saboda na fuskanci yaran da tafi ganewa kenan jakar. To wai na uwar gidan naku ne, ita bata cewa komai ba abin da ke haɗa ku. Rabu da wannan wadda har yau na kasa gane da me zan karya lagwanta. Komai ne mata yi take kamar ma bata gani ba. Ko tun da bai bata mata da ba, na rasa me zan mata ya tsaya mata a wuya. Da kyau, da alama ta san abin da take yi. A hakan kishiya na maka abu amma ka naɗe hannu, wallahi ba a haifi ya ba wallahi. Ta ko kin ga yanzu ta tsira da mutuncinta a idanun mijinta ko? Tana kuma ɗakin ta asirin ta ruf a rufe. Da wannan hirar ta raka Zahra har waje ta wuce gidanta bayan ta mata nasiha da ta san ba lallai ne ta ɗauka ba, tunda ba yau aka soma ba. Kwana 3 tsakani sai ga kakarsu. Tunda ta ji sallama ta hankalin ta ya tashi, ta san halin ta sare, mace da bata ɗaukar wargi ko raini. Bare ma ta sake tsami turan da za a kai ta da ta mata faɗan ta bi abokan zamanta su zauna lafiya, ta mai da abin wasa. Haka nan dai aka gaisa, tana ta mata fara'a da nan nan da ita don kada ta yi wani abin da ba daidai ba. Sai ta gama hirarta ta miƙe za ta fita, sannan ta ce, me yake yi ne a gida? Kamar ma ba yau kika zo ba ko? Wai gowa ta yi wuƙi-wuƙi da idanu, suka haɗa ido da mamanta, sai ta dawo ta zauna tana fara'a. Bana jin daɗi ne shine na zo, amma na warware, ina saka ran komawa ma da zarar Abba ya dawo. Washe baki ta sosai cikin fara'a. A'a, to ko kishiya ko miji aka samar mana ne. Dariya jin daɗi ta na yadda ƙaryar ta ta karɓi ta ce, to ga nan dai. To Allah ya inganta. Mamar na wajen bata ce komi ba. Irin matan ne da ba su da yawan magana, sanyi da shiru-shiru, amma akwai shegen son 'ya'ya da ɗauke kai akan wasu kusakuran da suke buƙatar a gyara musu, amma sai ta yi buris da su.
Tunda tsohuwar Harira ta zo gidan Rufaida ba ta da sukuni, addu'a kawai take Allah ya tattara ta koma inda ta fito kafin abban ta ya dawo gari. Ai ko addu'a ta bata amsu ba, saboda kwanan ta 3 sai ga abban nata ya dawo, wanda bayan ya kira ta sun yi magana bai shawarce ta ba ya nemi ganin Jibril. Hankalinta ya tashi sosai. Bayan da ya shaidawa Baba Harira wadda take mahaifiya ce a wajensa, ranar kuwa an ga sauka da hawa na masifa da bala'i. Iyi, yo ba ga abin da nake faɗa miki ba, yar bokon ƙarya, bokon asara, kin gama cika baki da tutiya amma baki iya zama da miji lafiya lau ba. Aure duka duka watanni ba a cika shekara ba amma ga ki a gida. To billahi azam baki isa ba, ni ba zan ɗauki kowane iskanci ba. Ki kuka da kanki idan yaron nan ya zo na ji aka san abin da kika faɗa. Baki ta turo tana sake jin haushin ma da Jibril din yayi burus da kiran da aka masa kwana 2 kenan. Ni wallahi Hajiya ba zan zauna yana maida ni tuwon cushe ba. Yema min matansa su yi min. Me na ƙaru da shi ne a auren nasa? Can mata sun zura maka ido ga haya ga yara baka huta ba ko kaɗan ba. Duka duka ta kai mata aiko ta nasarar samun ta a baya. Ta gantsare saboda ta ji dukan sosai. Tsohuwa akwai ƙwari sannan akwai ta da zafi. Haka kika ce to mu zuba ni da ke don ubanki. Ni yaran wasu ma saita musu sahu nake barantana kuma nawa. Kwana 3 sai gashi ya zuwa ɗakin baki da ke sauran gida aka sauke shi. Rufaida da mamanta na gefen Hajiya Harira. Sai da Abba kusa da Abba kuma kusa da Jibril din. Kamar gidansu maman Ummi nan ma ba su tauye kowa ba, ya faɗi abin da ya sani. Sai dai Rufaida kamar maman Ummi ita ma ta tsagalgale ta dinga ƙara zancen armashi, wanda aka yi sa Hajiya ta yi wa Jibril umarni ya tashi ya tafi sa tun ba kai karkare zancen ba. Dukkanin su babu mai magana, ya tashi ya musu sallama ya fice abinsa. Kamar da gidansu maman Ummi, shi kansa ya sha mamaki a hanya ya dinga mamaki abin da suka yi din, sai suka sake sane masa a rai. Tunda har ba sa iya tausa harshe a gaban manyan su, ta za su iya zama da miji? Shi din ma kawai soyayyar da suke masa ne ya sanya tun farko suka yi wa halayyar nasa ado suka biye aibukansu. Bai manta sanda akwai sanda yake neman auren maman Ummi, saɓani ya haɗa shi da maman Amir. A sannan yana tashan sa da ganin rashin haƙuri da kishi ne sa take abubuwa saboda zai ƙara aure, shi kuma babu uban da ya isa ya hana shi. Ya je ya kai ƙararta har gida, wanta ya zo ya mata tas har kamar zai dake ta ma. Daga kai bata ta kalle shi ba, bare ta maida masa da magana. Sai kas da kanta da ta tana sharar ƙwallon. Daga ranar kuma bata kuma bari ta yi abin da zai kai ƙarar tata ba. Ajiyar numfashi ya saki yana godewa Allah da ya da shaidan da kuma 'yan tunzura ba su ci nasara akan shi ba, ya rabu da nagartacciyar uwar da ba su ci nasara akan shi ba, ya rabu da nagartacciyar uwar gidansa ba. Na ce ba Hajji ai ba a haka da kin bata ita ma ta gama faɗan matsalar ta duka, sai a tare a gyara ko cewar mamar Rufaida. Wata uwa harara Hajiya Harira ta banka mata wadda ta sanya ta sadda kai ƙasa. Eh tabbas haka yake, tana da ra'ayi fa da yanci ko? Ke Rufaida ta kwala mata kira. Ki haɗa kayan ki tsaf gobe da ke zan wuce gida. Ita sai haka ma ya mata daɗi, can gidan Hajiyan babu yara, tana ganin a can ɗin sai ta fi sakewa tunda babu yara, ai ba wani aiki mai yawa ba za ta samu ba a gidan ba kamar gidansu ba. Kana babu mai takura mata, saboda haka babu jinkiri ta so mu haɗa kayan nata, washe gari ta bi da suka tafi. Wannan kenan. Gani ya je duka gidajen biyu amma bai mata zancen kowace za ta dawo bai sa dole ta sake tunkara shi da magana. Baba Amir da dai kai haƙuri dai ko duk abin da ya haƙuri bai ba da shi ba, rashin haƙuri ba zai ba da shi ba. Kai haƙuri ka dawo da su tunda ka gani yanzu na soma jin ciwo wanda daga shi yana gaba gaba sai na ƙuda fa. Ka dawo da su ko dan 'ya'yanka. Shiru ya bai tanka ba, yana nazari cikin ransa. Idan akwai wanda zai dawo da ita ma yanzu bata wuce maman Ummi ba. Ita ce yaran ke bashi tausayi duk da babu abin da suka nema suka rasa. Asali ma sun fi kyawu wajen mama Amir din saboda kulawa da suke samu. Sai da cikin satuttukan nan ta cika masa waya da sakonnin ban haƙuri da na nadama. Me amfanin aikata hakan? Duk abin da kika san daga ƙarshe ke zaki faro ƙasa warwas, kada ma ki so ma aikata shi. Kira kuwa sai dai ya ta rejecting din shi. Shi kansa ya san halin yayin nata bai da sauƙi, ba zai ƙyale ta ba. To sai da ƙara sati ɗaya sannan ya dawo da ita. A sannan sallah saura kwana ɗaya ranar jajiberi da daddare. Jidda ta yi kamar a aljanna, ashe duk daɗin gidan uba idan ba dole ko mugun matsi ko cutarwa ko masifar da kan iya nakasta rayuwa ba, gidan miji ya fi shi. Ta soke numfashi a ɗakinta sannan take tuna nasihar ƙanwarta Jamila. Tun baya da maman Ummi aikin yaudar kanki, idan gemun dan uwanka ya kama da wuta naka kake shafawa ruwa. Duk macen da ke da cikakken hankali wallahi bai cancanci ki murna ba, saboda kina amarya ana fifita ki akan yar uwarki ba ita ba, ita kuma ana wulaƙanta ta. Kuka ya kamata ki zauna ki da hawayenki. Ka koka kanka saboda wata rana abin da ya ci doma ba zai bar awai ba. To ke ki gode ma Allah ma bai miki abin da yau mama Amir din ba. Kafin ta shigo Allah ya gane da shi ya sauya halayyarsa. To sai ki gode wa Allah da ya kawar miki da kwasar naki sakamakon, ki kuma sawa ranki haƙuri kan kishi. Ki tuna haka mama Amir ta ji sanda zaki shiga, ko fiye da haka ma, saboda ita ta soma samun shi a farko.
Tana tsaka da rayuwarta daga ita sai shi, sai ga ki ciki. Gwara ki kintar da ki zauna ke kaɗai ba. Amma sai kika zauna kika biyo wa zuciyarki. Yanzu na tambaye ki don Allah. Shiru da tana kallon Jamila wadda take mamakin halinta, wani lokacin kamar ita ce yayar ba Maryam din ba. Da ke da Mama Amir da ta kwantar da hankalinta ta iya allanta kuma take ta wankewa, wa ya fi wani samun kwanciyar hankali ne da riba? Banda samun kima a idanun miji, kin taɓa tunanin me ya siya mata duka waɗannan abubuwan? Za ki iya tuna yaushe rabon da ku yi cacar baki ko cece kuce da ita? Ta jefa mata tambayoyin da duka ba ta da amsar ko ɗaya. Bata jira amsar ta ba sai ta sake ɗorawa. Ki abin da yake damun ki, in dai ranki ya ɓaci baki iya danne fushin ki ba, baki iya cinye ɓacin rai ba, wanda hakan illa ne a wajen mace. Ba ma mace ba, duk mutumin da ba zai iya fin ƙarfin zuciyarsa ba, to ba shakka bai cika mutum ba, kuma za a yi ta tunzura ka saboda halinka a bayyane yake. Ki je ki yi tunani. Don haka tabbata da waɗannan maganganun da suka sanyaya mata jiki. Tana kaɗe ƙurar ɗakin nata tana tuno su. Da lokacin da Rufaida ke zaune a tsakar gida tana faman gyaran uban kayan miya da Hajiya za ta yi tuwon sallar gobe. Tattasai kwano biyu wanda ta ce duk sau sai ta farke shi ta cire 'ya'yan. Attarugu rabin kwano, tumatir kwano ɗaya, sai albasa ƙaramin kwando da uwar kabewa ƙwallo guda. Iya gajiya ta gaji ta tunda ta tashi take abu ɗaya. Katin ta zo gidan ma bata taɓa sanya duwa wanda ta huta na minti 30 ba. Idan ta san ayyukan ƙirƙirar su kawai Hajiyar ke yi wasu. Ga suyar kaji da ta ɗora suna tafasa wanda za a yi miyar da shi. Kuma ta fahimci ragunan layyar Hajiya guda uku ne, wanda duka yaran ta dama duk sallah kowa sai ya mata rago guda. Ta rantsa ido kana ta ja tsaki sanda raɗaɗin tattasai yake ratsa faratan hannunta, wanda Hajiyar ta sa duka ta yanke su a maimakon tara su da take yi a da. Wai Hajiya, duka waɗannan kayan miyar miya za a yi da su? Idan ba duka zaki amfani da su ba mana, a bar sauran daga baya a gyara tun da dare yayi. Tana daga kan tabarma tana shan furarta mai sanyi ta ce, a'a baki isa ba, ni ma abociyar jama'a ce, saboda haka miya nake a wadace. Ban saba ruwa irin taku ba. A gyara min su tsaf yanzu ana miƙa Ladi, komai yawan su za ta nike min su. Fuska ta ta soma kunkuni ƙasa ƙasa dan ta soma gajiya da gashin kumar da Hajiya ke mata. Har wani kashi ta ga baki da ta kuma yi. To da bana nan waye yake miki wannan uwar bautar? Ubanki ne. Idan kin gaji ki je ki aje sai na kira shi ya zo ya karasa ko? Ta faɗa tana janyo wayarta. Tilasta ba ta haƙuri ta ci gaba da aikin saboda ta sani kaɗan daga aikin Hajiya ta rattabo masa waya. Kamar ta yadda wukar ta zame a wajen ta kwanta haka take ji, amma bata isa ba. Aikin da tunda ta je gidan Jibrin da za a haɗa duka ayyukanta na ranakun girkinta har yau bata kamar sa ba. Yau gashi rana ɗaya duka a kanta. Tana jin alamun shigowar sakonnin WhatsApp a wayarta da take ƙarƙashin fillon Hajiya, amma bata bata damar ɗauka ba. Arbanta da waya tun bayan sallar asuba. Gashi ta bar mata data a kunne. Tsoro ma take kada yar data ɗinta take tattalawa ta ƙare don bata da kuɗin saka wata yanzu. Hajiya kuwa ta san ko da mutuwa take yawo ko ƙwandala ba za ta bata ba, kamar yadda ta hana abbanta ma da mamanta bata ko da silai ne. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir.